Yanzu haka dai nau'ukan wasannin motsa jiki daban-daban ne da suka hada da wasannin ƙwallon ƙafa, ƙwallon hannu, guje-guje da tsalle-tsalle, wasannin motsa jiki ko gymnastic da kuma wasannin marakana. Ɗalibai 505 ne za su fafata tsakaninsu daga cikin mahalarta su kimanin 700 daga sassa daban-daban, inda za su halara a Tasawa tsawon kwanaki 6 daga ranar 26 ga watan Maris zuwa 1 ga watan Afrilu. Zaratan ɗaliban da za su fafata a fagen wasannin sun kama ne daga ɗaliban firamare, na sakandare da kuma na lise, inda tuni ma har aka buga wasan share fage a tsakanin ɗaliban makarantun firamare biyu da suka hada da Ecole Annex da kuma Ecole Illowa Siladoi, inda Ecole Annex ta samu nasara a bugun da kai sai mai tsaron gida. Jim kaɗan bayan kammala wasan na sharar fage, ɓangarorin makarantun biyu, wato daraktocin suwa waɗanda kuma suka kasance a matsayin kotunan su, sun bayyana matsayin suwa kan gasar da kuma sakamakon da wasan ya ba da, da ma dai ya fa'idar ire-iren waɗannan wasanni ga rayuwar ɗalibai.
Wagga nasara vraiment yara sun ji daɗin ta, saboda in ka lura dida da sun gwada mun sun dan him iya balo, amma victoire kinga ta sa su sun ƙara ƙarfi, sun ce prochainement za mu sake corriger duk wasu abubuwan da ya kamata mu gyara, za mu gyara. Wanga championnat scolaire da ake yi da aka fara wannan ya zama to ana ci gaba da shi.
Kamun a zo tirs au but, kun ga yaran mu tabarkalla sun nuna hazaka da ƙwazo, sai dai abin da ya kware su kaman ba a yi wani shiri ba wanda ya kamata. Barantana a ce an zo an yi competition, abu ne wanda ya mamaye mu. Ko ka iya ma sai ka gani in ba ka sa sai wanda yake iya ma ya zo ya abin ya kada ka. Shakka ne ya kamata a ce su magabata su yi tunani su hiddo wata husa'a don a sabanta mai yara da irin wannan.
Wasan ya gudana ne a gaban Umaru Muntari, shugaban sashen kula da haɓaka wasannin makarantun boko na ma'aikatar ilimi, wanda har ma ya bayyana gamsuwar shi da zaɓen Tasawa da aka yi, samun dacewar filayen wasanni da masaukan baki da sauransu, inda har ma ya ƙara yin kira da jan hankalin jama'a da su fito da fifiya domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu yadda ya kamata.
Wajen mutum 700 ne za su gaba nan wurin a nan Tesawa lokacin da za a yi wanga championnat. Mun samu hilaye na wurin wasanni daidai inda muke so da wurin saukar baki don mutane su hutu, wani ma su yi bakin ƙoƙarin su don sallar ta yi kyau, kowa ya ji daɗi, kowa ta yana haɗi abin kirki bisa Tesawa.
Ire-iren waɗannan wasanni dai suna da matuƙar muhimmancin gaskiya ga ƙarfafa zumuntar ɗaliban makarantun boko, ƙara ƙarfafa su wajen ƙwarewa ga al'amuran wasannin da suke da muradi a kai, tare kuma da ɗora su bisa turbar samun biyan buƙata ko cika gurinsu a nan gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Laminu Gwanda, Almansur TV.